خل القرآن يسدده، خلق القرآن ويرشده، يسعى في العلم ويؤثره، ويثابر فيه ويسنده، أولى حق لا يغفله حق المولى فيوحده، ينقاد لشرعة خالقه ليس الشهوات تقيده، إن سمع أو رأى كثر أضحى لله تعبده.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله، فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
To, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yau 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam daga Makka zuwa garin Madina 1442, wanda ya daidai da 7 ga watan 5 miladiya 2021. A yau muke ci gaba da tafsiri na Suratul Baqara, wanda yake ajiya mun karanto aya ta Alƙur'ani mai girma inda Allah Ta'ala yake ƙara tunatar da mutane cewa shi ne ya fi cancanta abauta mashi. Bayan wancan aya, ya ayyuhan nas budu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun, sai kuma ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Sai ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. A wacce aya ta farko da Allah Ta'ala ya kira dukkan mutane gabaki ɗayansu, sai Allah Ta'ala ya kawo musu misali ɗaya na cewa shi ne fi cancanta abota mishi, da ya ce allazi khalaqakum wallazina min qablikum, shi ne wanda ya halicce ku wannan ubangijin, kuma ya halicci mutanen da suka shuɗe gabaninku. Sai kuma aya ɗin ta jiya sai ya ƙara cewa allazi ja'ala lakum al-arda firashan, shine dai wannan Ubangiji wanda ya sanya muku ƙasa ta zanto shimfiɗa, don sun ikirari da wannan. Was-sama'a bina'an, sannan kuma shine dai wannan ubangijin da ya sanya muku sama ta zanto gini a saman ku. Duk sun yarda da wannan. Wa anzala minas sama'i ma'a, sannan ya saukar da ruwa daga sama, duk sun yarda da wannan. Sannan kuma fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum, sannan kuma ya fitar da ainihin ƴaƴan itace daga wannan ruwan sama din, rizqan lakum, arziki ne gare ku. Duk Allah ya ga musu, kuma duk sun yarda da wannan. To bayan sun yi wannan ikirari din, kamar yanda Allah Ta'ala ya nuna musu cewa yanda kuka kadaita Allah wajen halitta shi kadai yayi, ba ku hada shi da kowa ba. Yanda kuka kadaita Allah wajen shimfiɗa muku ainihin ƙasa bai tarayya da kowa ba. Yanda kuka kadaita Allah wajen ainihin sanya sama ta koma gini ba ku haɗa shi da kowa ba. Kuma kamar yanda kuka sanya Allah shi kaɗai ne ya saukar da ruwan sama ba ku haɗa shi da kowa ba. Kuka sanya kuma Allah shi ne fitan muku da ainihin tsirrai, abin da kuke shukawa ya fita muku da ainihin kayan amfani da 'ya'yan itatuwa daban-daban, ba ku haɗa shi da komai ba. To shine can ya ce ya ayyuhan nasu budu rabbakum, ku bauta Ubangijinku. Ƙarshen ayan kuma ya ce fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Wajen bautar Allah din kar ku sanya wa Allah Ta'ala kishiyoyi alhalin kuna sani. Wanda ke ajiya muka yi bayanin Anwa ko kuma suwar na sanyawa Allah ta'ala andat. Muka ce kashi biyu ne, akwai wanda ke akbar, akwai wanda ke ainihin asgar, akwai khafi, akwai kuma ainihin jali. Muka yi bayani a jiya. To yana daga cikin abin da ita wacce aya, kafin fassara wannan aya da malai karanto yanzu, yana daga cikin abin da za mu ƙara fahimta, dama mun ce mu gama bayanin ayan ba, a cikin aya ɗin shine hikimar Allah wajen sanya ƙasa ta zanto shimfiɗa. Akwai hikima a cikin shi, ya zanto ya shimfiɗa ta, bai sanya ta mai tauri ba, kuma Allah ta'ala ya sanya mana ƙasa zanto zalulan, abin horewa, mu sarrafa ta yadda muke so. Da Allah ta'ala ya sanya ƙasa ɗin mai taurin gaske, mai kaushi, wadda ke ba ma iya sarrafa ta, ba za ta mana iya daɗin zama ba duka, ba ma wani zai rayuwa a cikinmu, da ruwa ba zai iya fito a cikinta ba, ba zai iya taruwa a cikinta ba, ba ma iya haƙa ta mai gini a ciki, ba ma iya noma a cikinta. To hikima ne Allah ta'ala ya sanya ƙasa ɗin ta zanto shimfiɗaɗɗiya kuma zalulan, abin horewa gare mu. Wannan dai hikima ce ta anni Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah ɗin ya yi haka ne domin mu ji daɗin ainihin bauta mu shi kaɗai. Sannan yana daga cikin hikimar Allah ilawo sanya ainihin sama ta zanto ainihin gini. Wannan dan mu san cewa lalle Allah ta'ala yana da iko. Ita wannan sama da muke kallanta ta kewaye dukkan ƙasa, ta fi ainihin ƙasa girma, ta kowane ɓangare ta kewaye ainihin ƙasa, sama ɗin nan duka. Ta mata rumfa kuma ta ninka ta wajen ainihin faɗinta. Sannan kuma abu na biyu da Allah ta'ala ya sanya ainihin sama ta zanto gini shine mu san cewa lalle Allah ta'ala na da iko. Sannan kuma sama ɗin tana da girma ƙwarai da gaske, kuma tana da faɗi, kuma tana da ƙarfi. Mai da Allah ta'ala yake cewa was sama'a banaynaha bi aidin wa inna lamusa'un. Lallai sama mun gina ta da ainihin ƙarfi da kuma ikon. Lalle mu ɗin nan masu faɗaɗa sama ɗin, mana min ta yi faɗi sama da ainihin ƙasa, ta fi ainihin sama faɗi, ta fi ta ainihin girma, ta kyauta kowane irin ɓangare. Domin duk ni'imar take saukowa daga sama ɗin ta shafi ko'ina a cikin ƙasa ɗin. Shi sa Allah ta'ala sai sanya sama ɗin tafi ainihin ƙasa ainihin girma. Shi ma wani hikimar Allah ne. Da sannan kuma yana daga cikin abin da za mu iya fahimta a cikin wannan aya ɗin shine ƙudura Allah wajen saukar da ruwan sama, da ya ce wa anzala minas sama'i ma'a. Da duk halittu za mu taru akan mu saukar da ruwan sama ko mu halicci ɗigo ɗaya na ruwa, ba za mu iya ba. Shi ma wata ilma ce wannan, wanda ke rayuwar ɗan adam ba ta tafiya in babu ruwa. To wannan hikimar Allah ce, mu ƙudura ce ainihin Allah. Din fahimci wannan duka ake. To sannan kuma za mu iya fahimta a cikin aya ɗin dai da muka karanta ta jiya shine isbatul asbab, tabbatar da asbab. Mu wajen Ahlus sunna jama'a muna tabbatar da ainihin asbab, sannan kuma mun yadda asbabu suna tasiri amma da izinin Allah. Kaga asbab da ma iya fahimta a cikin ayan nan da Allah ta'ala ce wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, sai ce fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. An ban wannan ko? Allah ɗin shine fitar da 'ya'yan itace. Sababin saukar da ruwan sama ɗin, Allah ta'ala ya fitar da 'ya'yan itace. Mana fitar da 'ya'yan itace ɗin suna sababi. Me sababi ɗin? Shine ruwan sama. Da ya ce fa akhraja bihi min ath-thamarati, ya fitar da 'ya'yan itace bihi da wannan ruwa ɗin. Kaga ashe ruwan sama shine sababi. Haka mu Ahlus sunna mun yadda akwai asbab, kuma asbab suna da tasiri amma bi izinin da izinin Allah. An bayyana wannan ko? Suna tasiri da an izinin Allah. To sannan kuma ila yau wa'annan asbab din la takunu mu'athira, ba su zantuwa suna da an tasiri illa bi iznillah wa iradati, sai da izinin Allah da an iradar shi. Sai ya ce fa akhraja, damir yana kuma zuwa ga waye? Zuwa ga Allah. Bihi ɗin nan kuma damir zuwa ga mene? Zuwa ga ruwa din. Fa akhraja bihi, fa akhraja Allah kenan. Allah ta'ala sai fitar da ath-thamarat, an itace, bihi da shi wannan ruwan sama din. An binci maganan ko? Da haka Allah din Shi ne yake da tasiri, mana asbab yana da tasiri da mene? Izinin Allah. Da ce fa akhraja, Allah ta'ala shine fitar da 'ya'yan itace bihi, da shi wani sababi din, shine ruwan sama duka. Haka mu ajin Ahlus sunna ba ma kore an tasiri na ani asbab. An bayyana wannan kore tasiri na asbab aqida ne na wasu daga cikin sufayi, kuma aqida ne na wasu daga cikin jabariya, suna kore wa'annan asbab din. To mu Ahlus sunna muna tabbatar da ani asbab, amma asbab baya aiki da izinin Allah, baya tasiri sai da ani izinin Allah. An fahimci wannan ko? Sai ce fa akhraja bihi, da wannan aya, da wannan gabar ya mana nuni akan wannan abu. To sannan kuma a cikin ayar da har ila za mu fahimtar cewa annahu yanbaghi liman arada an yudifa al-asbab ko yudifa shay ila sababihi, duk mutumin da yake buƙatan ya jingina wani abu zuwa ga an sababin shi, to ya kamata gare shi an yudifa ila Allah, ya jingina shi zuwa ga Allah tukun. Kaga ana wajen da ya ce fa anzala minas sama'i ma'an, sai ce fa akhraja bihi ko min ath-thamarat. Kaga an jingina ni'imar zuwa ga Allah. Kaga mutumin da yake buƙatan ya jingina wani abu zuwa ga sababin shi, fitar da 'ya'yan itace mai sababin su? Ruwan sama. To ka jingina sababin kuma zuwa ga Allah ila yau. Da ya ce fa akhraja bihi, shi Allah ne. Haka ka jingina, haka ake buƙata ya zanto kai wannan. An gane ko? Shine ana buƙata an yudifahu ila Allah maqarunan bisababi, ka jingina ni'imar zuwa ga Allah kana mai gwama wannan ni'ima din da ainihin sababinta. Ka jingina ni'imar zuwa ga Allah kana mai gwama ni'imar da sababinta duka ake. An bincike wannan da ya ce fa akhraja ɗin nan, an jingina ni'imar zuwa ga Allah, aka gwama ni'imar da sababinta shine bihi, shine ruwan sama din. An bincike wannan ko? Yadda ma za a gane wannan shine kamar misalin mutum ya fada cikin ruwa ya nutse, sai wani mutum gogagge ƙwararre wajen iya iyo da su ya fada ciki, sai fitar da shi. An bincike wannan ko? To shi wanda aka fitar da shi din, in zai faɗi sanadiyar kuɓutar shi a irin wannan, na kamsal da nutsu wani misali ke malamai suka kawo hanyoyi guda huɗu wajen yin su, guda uku mashru, ɗaya kuma haramu, bai halatta ba, zai ɗauki shirka asgar. Ya faɗa cikin ruwa, aka samu wani ƙwararren mutum wanda ya iya su da iyo ya faɗa ciki ya tsamo shi. To kai da aka tsamo, aini ma Allah ta'ala maka kamar daidai yake da mutumin da ya je gona ya sanya iri a cikin gonar shi, Allah ta'ala ya saukar da ruwa, sannan kuma Allah ta'ala ya fitar da ainihin tsirrai daga wannan irin da ya shuka a cikinsu. To kai da kai noma ɗin nan, idan har kana buƙatan ka jingina waɗannan amfanin gonar naka zuwa ga ainihin sababin shi mene? Ruwan sama. To ka jingina ni'imar zuwa ga Allah a gwame tare da wani mene? Sababin shi da ruwan sama duka. Yanda ayan ta kawo kenan, fa akhraja bihi. An binci wannan ko? Kaga an jingina ni'imar zuwa ga Allah, aka gwama ta da ainihin sababi din. Wannan shi yake nuna maka akan cewa ba a buƙatin ga kore tasirin sababi. Kore tasirin sababi ba aqidan Ahlus sunna ba ne shi. Mutumin da haka ne ya fita daga cikin aqidan Ahlus sunna a wannan babi din. Aqidan na anjabariya, aqidan da kuma anin su gulatu sufai suke da wannan. To shi ma wannan mutumin ya samu ya ce wajen tsamar da shi din, an qazaniyallahu bi fulani, an qazaniyallahu bi fulani, kace haka ne. An binci wannan ko? Kamar wannan mai shuka din ne ya ce ambatallahu thamarat bil matar. Kaga an qazaniyallahu, Allah ne ya tsama da ni, bi ɗin nan ba'u sababiya ce, bi sababi fulani. Haka kenan ka jingina ni'imar tsamar da kai zuwa ga Allah kuma ka gwama ta da sababin. Me sababin? Wani din. Kaga fuskar farko kenan, suka ce wannan mashhur ya halatta, suka ce wannan kuma shine abdaluma, shine isnadin ni'ima ila Allah maqrunun bi sababiha, jingina ni'imar zuwa ga Allah kana mai gwama ta da an sababinta. An qazani Allahu bi fulani, razaqani Allahu bi fulani.
Shafani Allahu bi fulani. An fahimci wannan ko? Shi ma wannan ka gwama shi da wannan duka ake. To sanan na biyu kuma wanda ke suka ce ya halatta kai tsaye ka ce an ƙazani fulanu, wani ya tsamar da ni. Sai suka ce li'annahu fi'lan an qazau, domin aikace shi tsamar da kai, a aikace shi tsamar da kai ne, dan shi sababi din da kake. Amma kuma haƙiƙanin mai tsamarwa din shine Allah. Wannan kana iya faɗi da bakinka, amma a cikin zuciyarka ka san Allah ne tsamar da kai da sababin wannan. Ka cire Allahu din can. Na farko muka ce an qazani Allahu bi fulani, na biyu kuma an qazani fulanu, dan fi'ilan shi ya tsamar da kai a wannan babi. To na biyun nan zaka sanya a cikin ranka ne cewa as-sababu muwassil faqat, shi sababi mai sadarwa ne shi, amma al-munqizu huwa Allah. Mai tsamarwa din shine Allah, mai azurtawa shine Allah, mai warkarwa shine Allah. Amma kuma a baki ka ce an kazani fulano, wani ya tsamar da ni, amma a cikin zuciyarka ka san Allah ne. Wannan sababi ne shi duka ake. Shi suka ce isnadu shay ila sababi, ka jingina abu zuwa ga sababin shi, amma mai aikata shi ne Allah. A wannan babin kenan isnadu shay ila sababi kenan ko, ma'ana ka jingina tsamar da kai zuwa ga sababin, mai sababin fulano din, amma asalin mai tsayarwa shine Allah subhanahu wataala duka ake. Na ukun su kuma wanda ke shine jaizi, ya halatta, mashhur ne shi ma, ka ce an qazani ko an qazani Allah thumma fulanu, an qazani Allah thumma fulanu, Allah ne ya tsamar da ni sa'an nan wani. An fahimci wannan ko? To na ƙarshen wanda kuma shi ghairu mashru, shirka ce asgar, kamar ka ce an qazani Allah ka ce wa fulanu. An fahimci wannan ko? Wannan bai halatta ba. To a cikin wa'annan hudun ko in can ukun can da muka ambata muka ce mashru ne su, to al-mukhtar a wajen malaman tauhidi da aqida shi na farkon can, an qazani Allah bi fulanin, Allah ne tsamu da ni bi sababi fulani, saboda dalilin wani. Shine isnadun ni'ma ila Allah maqrunun bi sababiha, jingina ni'ima zuwa ga Allah a gwame tare da an sababinta. Suka ce wannan huwa al-aula, wannan kuma shi yafi. So dalilin mene aka faɗa hakan nan? An ce asaw muwassilun ne faqat, wal munqis suka ce huwa Allah, shine Allah. Wannan kuma an zaɓi wannan lafazin ne saboda hadisin da ya tabbata a cikin Bukhari, a inda manzo sallallahu alaihi wasallam yake da wani bawa ko wani yaro da yake mishi hidima da Yahudi, bai da lafiya, manzo Allah ya je gaishe shi. Da ya je gaishe shi, sai manzo Allah ya tallata mai musulunci. Yaron sai ya kalli mahaifin shi, ya musulunta ko kai musulunta, amma abin da yake nuni kenan. Sai Allah, sai manzo Allah, sai malam baban nashi tun shi ati Abul Qasim, kai da ga baban Qasim, shine manzo Allah. Yaron sai ya kalmar shahada. Sai manzo Allah ya ainihin fito daga cikin gidan cewa alhamdulillahi alladhi anqazahu minan nar, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya tsamar da shi daga wuta. An fahimci wannan ko? Bisai mene? Bisai manzo Allah inda ka kaga jingina zuwa ga Allah din kai tsaye, kana ma iya haka din, an qazani Allah ko baka ci bi fulani din ba. Kaga nan ka jingina zuwa ga Allah, amma akwai sababin ai, kai ka san sababin da ka ake. To shi ma yana cikin wannan, da haka ma za mu fahimta wannan shi ma dai a cikin wannan ayan da muka karanta a jiya din da aka. To sannan kuma ilawa a cikin ayan za mu iya fahimtar cewa kudura ta ainihin Allah da falalar Allah wajen fitar da wa'annan ayan itace ko kayan da muka shuka a cikin gonaki. Zaka tadda ƙasa ta bushe, babu wani ganye ɗaya tak wanda yake kore, amma Allah na saukar da ruwan sama lokaci ƙanƙani sai ga ƙasan ta kuma kore fatau duka ake, kayan amfanin gona sun haɓaka sun fito duka. Kaga dai Allah ta'ala yana hakan. An binci wannan ko? Shine kamar yadda Allah ta'ala yake cewa alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Ashe baka ga Allah ta'ala ya saukar da ruwa daga ainihin sama ba, sai ƙasa ta waye gari mukhdarran, ta kuma kore fatau duka akai, da ko can tana na abushe. Kaga duk wannan wani abu ne da yake na hikima ta Allah da kudura ta ainihin Allah, ya rayar da ƙasan bayan ta riga ta kuma ta bushe ta yankwale. Sannan kuma abu na gaba za mu fahimta dai a cikin wancan aya din shine anna Allah huwal mun'im alal insan, Allah ta'ala shine yake ni'ima ga dan adam. Ko duk wanda Allah ta'ala ya kawo allazi Ja'ala al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'a. Ma'ana haƙiƙanin mai ni'imantarwa, duk wata ni'ima da kake gaskiya mai yin ta shine Allah, sai dai akwai asbab. Da haka Allah ta'ala shi yake wannan. Kuma ni'imantar da Allah ta'ala yake da musulmi ne ko kafiri, Allah ta'ala yake da ya ce fa akhraja bihi minas thamarati, sai ce rizqan lakum, arziki gare ku, na da musulmi da kuma kafiri, duk ya shiga cikin wannan duka. To sannan kuma anan ya mana bayani akan haramcin rukun nid ga ani Allah, yi wa Allah kishiya. Mun yi bayani a jiya ko muka kawo akwai na haramun, akwai asgar, akwai kuma ainihin akbar daga cikin su duka ake muka yi bayani wannan. Akwai khafi, akwai jali. Malamai suka yi maganan cewa anniddu wanda yake shirka ne akbar kuma jali shine wanda yake da alaƙar ibada, ko ka sanya wa Allah ta'ala abokin tarayya a cikin halittar shi, a cikin mulkin shi, a cikin tadabbur ɗin shi, tadbir ɗin shi da yake a cikin halittun shi. To wannan shirka ce wanda ke babba, wanda ke mun karanto ayoyi akan wannan ko. Wanda kuma ƙasa da hakan nan shirka ce karama. Shine manzo Allah yake faɗa cikin hadisi hasan, ashirku fi hadhihi al-umma akhfa min dabibin namlati as-sauda fi safatin sauda fi zulmatil layl. Ma'ana shirka a cikin wannan al'umma ta fi ɓoyuwa akan baƙar tururuwa ƴar ƙarama baƙa, ala safatin sauda, akan baƙin ƙaton dutse, fi zulmatil layl, a cikin duhun dare. Kamar ƙaramin ƙwaro a ce kiyashi baƙi akan ƙaton dutsen nan na hanyar Abuja, Zuma Rock nan, kuma a cikin duhun dare za ka iya ganin shi? Za ka gan shi. To shirka ta koyi akan wannan ƙwaron da ji muka yi bayanin su nau'in daban-daban daga ake a jiya, muka yi bayanin su haka ɗaya bayan ɗaya. An binci wannan ko? To sannan za mu iya fahimta kuma a cikin aya har ila yau, idan za ka yi magana da mutum musamman a babin tauhidi, akwai buƙatuwan ka mishi bayani a matsayin tsayi da hujja, bayan ya fito fili wanda ki koya yake zai gane abu. Hakan da ake buƙata. Haka Allah ta ce fala taj'alu lillahi andada. Bayan can da Allah ta'ala ce ibudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhi min qablikum, yajuru in abu allazi ja'ala al-ardha firashan, diya ka wannan kuma diya ikrari, diya yadda, ya yadda Allah ya halicce shi, ya halicce suka wuce gabanin shi, ya yadda Allah ya shimfiɗa ƙasa, ya yadda Allah ya gina sama, ya yadda Allah ne ya saukar da ruwan sama, ya yadda Allah ne ke fitar da ainihin tsirrai, diya da wannan daga ake. Haka wannan hujja ta riga ta tsayu, abin a fili, ya yadda da haka, ya gamsu da wannan. Shi sa Allah ta ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Duk kun yadda fa Allah ya halitta, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, to ashe kenan yanda kuka kaɗai tashi wajen halitta, kuka kaɗai tashi wajen ni'imtarwa, to kaɗai tashi wajen bauta. Idan ku ba kaɗai ta Allah wajen bauta ba, to tabbas da gangan kuka wa Allah ta'ala kishiya, da gangan kuka aini ɓaci. An fahimci wannan ko? To wannan kaɗan kenan daga cikin abin da za mu iya fahimta a cikin wacce aya. Ma abin suna da yawa da gaske, don aya ce muhimmancin gaske. Bayan muka bayani a jiya cewa a wacce aya ɗin akan ta ne Ibn Taymiyyah ya littafi guda akan ubudiyya, akan wannan daga ake so da muhimmancin wannan aya ɗin da kuma abin da ake kira ibada. To Allah ta'ala sai kuma ya ci gaba da jawo hankalin su wa'annan mutane jinsuna uku, muminai da kafirai da almunafiqai. Sai Allah ta'ala yana cewa wa in kuntum fi raibin, in kun kasance kuna cikin halin shakka tare da kokonto, mimma nazzalna ala abdina, daga cikin abin da muka saukar da shi ga anin bawan mu, fa'atu bi surati min misli, to ku zo da sura kwatankwacin irin abin da ya zo da shi. Sai ce wadu shuhada'akum, ku kira ainihin shaidunku, min dunillahi, kuma bayan Allah, in kuntum sadiqin, in daga sai kuke, in kuna da gaskiya. To a wannan aya za mu fahimtar wani abu shi ma ƙari akan wancan. Yana nuna mana cewa duk za mu bayani a baya abin da an take nufi akai ko kuma take karantarwa. Yana nuna mana cewa duk mutumin da ya yi ikirari tauhidi na rububiyya, ya tabbatar Allah ya halicce shi, ya tabbatar ya halicci wanda suka wuce gabanin shi na mutane, ya tabbatar Allah ne ya shimfiɗa wannan ƙasar da duk abin da ke cikinta, duk arzikin da yake cikin ƙasa ɗin, duk ya tabbatar da hakan. Ya tabbatar Allah ne ya gina wannan sama da duk abin da ke cikinta na ni'ima. Ya tabbatar Allah yake saukar da ruwan sama. Ya tabbatar Allah ne ke fitar da 'ya'yan itatuwa da kayayyakin amfanin gona. Ya tabbatar da wannan. To sai ya ƙi bauta wa Allah.
To shakka yake akan manzan Allah, shakka yake akan abin manzan Allah ya zo da shi. Yasa Allah ta'ala ce wa in kuntum fi raibin, in kun kasance kuna cikin halin kokonto da shakka, mimma nazzalna, daga cikin abin muka saukar da shi, ala abdina, ga bawon, to fa'atu bi suratin misli. In kuna ganin wannan Qur'anin da ya zo da shi kirkiran shi yayi, ko wanne ya lakana mishi, ba Allah ba ne ya furta wa'annan zantuka da suka cikin alqur'anin nan, to ku zo da sura kwatankwacin alqur'anin, kuma ma ba ku kaɗai ba, ku kira shaidunku, ku kira waɗanda kuke ganin su sun cancanci su ma abota musu da ake bauta a Allah, in daga sauke shi ne ke magana. Wa in kuntum fi raibin, in kuntum ne ce al-khidab, Allah ya fuskantar da wannan magana da mirina kuma ne liman ja'ala lillahi niddan, ga wanda ya sanya wa Allah ta'ala kishiya, bai bauta Allah shi kadai, bayan ya yi ikirari Allah shi ne mahaliccin komai da kowa. To in kun kasance ku ɗin nan fi raibin, kuna cikin shakka, suka ce ar-raib huwa shakku ma'a qalaqi, tare da rashin natsuwa ta zuciya, shine ar-raib. Sukan ce ash-shakku yakunu fil umur al-hayyina, masu sauƙi. Shi kuma ar-raib yakunu fi umur al-azima, al'amura masu girma, wanda yake allazi idza shakka fi al-insan qalaqa. Suka ce ar-raib shakku ne ma'a ziyada, shakkan tare da ƙari, haka yake, qalaqan wa ittiraban, kana rarawa akan abu, ba kallon abin gaskiya ne. To in kun kasance kuna cikin wannan, dan an kira shi raibu ne a nan wajen saboda da can ai sun yadda Allah ta'ala shi ya halitta, ya halicci komai da kowa, kuma an karanta musu, an gama musu ikirari da haka nan, sun yadda wannan duka, da halitta, da shimfiɗa ƙasa, saukar da ruwan sama, gina sama ɗin, fitar da 'ya'yan itace, duk sun yarda da wannan. Sai kuma Allah ta ce ta bauta mu, kuma Allah aiko manzo. To wannan sai suna arrayu, ai wannan abu ne mai girman gaske, ka ce Allah da ya halicci sama da muka ambata, ya halicci ƙasa, ya halicce mu, ya saukar da ruwan sama, ya fitar da tsirrai, shine ya aiko ka. Haka abu ne mai girma wannan. To kuma wannan shakka ne ma'a ƙalaƙin wa ɗirabin, suna itirab kamar dai can baya ɗin nan dai, suna shakka, su shiga su yadda su Musa, su yadda su Musa, shine kalku ke. Kuma ana shi akan babban abu mai girma. Ya zo da wannan duka ake sai cewa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, in kun kasance kuna cikin shakka cikin abin da muka saukar da shi, na nufin alqur'ani mai girma da muka aini saukar da shi. Sai ce ala abdina, kuna shakka akan bawan, sai ce wa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa shine bawan ma'ana. To na wajen Allah ta'ala wasafahu bil ubudiyya, ya siffanta manzo Allah bil ubudiyya. Aje mun bambanta tsakanin al'ibada da kuma ani al'ubudiyya, ko mun bambanta wannan. Sannan muka yi magana al'ibada takan ɗauki abubuwa guda biyu, al'abidu da kuma al-muta'abbidun bihi, muka yi bayani shi ma ajiya. To nan Allah ta'ala sai siffanta manzo Allah bil ubudiyya, bawa ne shi, kuma aina fil muqamatil aliya, a matsayi maɗaukaki. Wani matsayi? Manzo ne shi, matsayi ne maɗaukaki, manzanci, kuma Allah ta'ala sai kira shi bawa ne. To wannan matsayi na ani al'ubudiyya war risala shine siffa da manzo Allah yake so. Ya fi son ka siffanta shi da wa'annan abubuwa duka, sai daga shine Allah ta'ala ya siffanta shi. Min da Allah ta'ala yake cewa tabarakallazi nazzala al-furqana ala abdihi, Allah mai albarka wanda ya sassaukar da alqur'ani ga bawan shi, nazzala al-furqana ala abdihi, har sai kira shi abdihi, bawan shi, shine Abdullahi al-khas ko khasul khas, bawan Allah keɓantacce. Shi ce subhanallazi asra bi abdihi laylan, tsarki ya tafi daga Allah wanda ya tafi dare ga ainihin bawan shi, abdihi shi ma'ana. Haka Allah ta'ala ya kira manzo, fa'auha ila abdihi ma auha, yayi wahayi zuwa ga ainihin bawan shi abin da ya wahayi zuwa gare shi.
Ta dai ayoyi masu yawa da suka Allah ta'ala ya siffanta manzo Allah cewa bawa ne shi. To wannan kiran manzo Allah bawa, manzo Allah na so wannan suna, yana sha'an wannan abu, ko da kira shi bawan Allah ko kira shi manzo Allah. Manzo Allah yake cewa la tadruni kama atratin nasara Isa ibn Maryam, innama ana abdun faqulu Abdullah wa rasuluhu. Yace la tadruni, kar ku wuce iyaka wajen yabona, kama atratin nasara Isa ibn Maryam, kamar yanda anin kiristoci suka wuce iyaka wajen yabon Annabi Isa dan Maryam. Sai ce innama ana abdu, ni bawa ne. Sai ce faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah ko manzo Allah. Wannan hadisin Bukhari. An bayyana wannan ko kuma ya ce ala abdina inna akan bawa mu shine manzo Allah kenan. Ya siffanta shi da buda, ba wata siffa da zaka siffanta manzan Allah da shi ko yabon da zaka wa manzan Allah da yafi wannan aure shi, ya kira shi bawan Allah ko manzan Allah. Nan kuma yana nuna mana cewa ala abdina ɗin nan kowa bawan Allah ne. In kullu man fil ardi ko man fis samawati wal ardi illa atir Rahman abda. Babu wani wanda yake cikin sammai ko ƙasai face ran tashi ɗaya ya zo wa Allah yana bawa. Kowa bawan Allah ne shi. To nan kuma an ce shi wannan manzo da Allah ta'ala aiko shi gare mu, shi ma bawa ne. Umurnin da ya ba mu ya ce mu yi, shi ma zai yi. Ba yana ba mu umurni ba ne shi kuma ya zo na shi ɗaya ya ƙi. Shi ma bawa ne. Yanda muke bayin Allah, shi ma bawan Allah ne. Can ayan da Allah ta'ala ya kira mu gaba ki ɗaya, ya ayyuhan nasu, shi ma shiga ciki manzo din. Yanda muke bayan Allah, shi ma bawan Allah ne. Allah sai ya kibance shi, ya kira shi bawa. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, bawan shi ma bawa ne. Duk bautan da Allah ta'ala ya koyi ce mu yi, mu zartar da ita, mu aiwatar da ita, to haka shi ma manzan Allah an dora mishi wannan bautar. Manzo Allah ne fa yake cewa qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bizalika umirtu wa ana awwal muslimin. Ni farkon mi kauya. Qul inna salati, lallai sallata, wa nusuki, da ibadata ta yanka, wa mahaya, da duk rayuwata, wa mamati, da mutuwata, dukkan su lillahi, na Allah ne. Sai yanda Allah ta'ala ya ce a sarrafa su, a yi su, haka zan yi su. Yanda ya ce a aiwatar su, haka zan yi su. La sharika lahu, ba abokin tarayya a cikin su inna. Da wannan aka umurce ni, ni kuma farkon mai miƙa wuya zuwa ga wannan. Kafin ku sai na yi tukunna ake. Haka manzo ki sallallahu alaihi wa alihi sallam. Sannan shi manzo Allah bawan Allah ne kuma yana san Allah ne. Dan cikakken ubudiyya shine at-tazallul lil mahbubi wal mu'azzami. Shine kankantar da kai ga wanda kake so kuma wanda kake girmamawa. Wanda Allah ta'ala, manzo Allah yake so sama da kowane abu kuma yake girma sama da kowane abu shine Allah subhanahu ta'ala. Haka ya kaskantar da kai zuwa ga ainihin Allah. Bai aiwatar da wani abu sai abin da Allah ta'ala ya ce. An bayyana wannan ko? To nan kuma har ila yau za mu iya fahimta a ciki, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, nazzalna wa kenan? Allah ko? Ala abdina, bawon. Nan sai zuma da tauhidi, la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, shahadatu Allah ilaha illallah wa shahadatu anna Muhammadar rasulullah. Mimma nazzalna, shahadatu Allah ilaha illallah, ala abdina kuma shahadatu anna Muhammadan. Shi ma ya zo da wannan, ya haɗa tauhidai guda biyu. Na farko, Allah shi ne yake aiwatar da ibada, shi ne yake cewa ga yanzu a ibada ɗin, shi ne yake shar'antawa. Jiya mun karanta am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin ko suna da wasu abokanan tarayya ne suna shar'anta musu wasu ibadoji wanda Allah ta'ala bai saukar da su ba? Wasu ibadoji wanda Allah ta'ala bai saukar da su, wanda muka yi magana a can ba a manta ba, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum ɗin nan muka ce ubudu ɗin nan ya haɗa abubuwa guda uku. Na farko, me ake kira ibada ka sani? Shine duk abin da Allah ta'ala ya kasu mai da shi na zantuka ko ayyuka bayyanannu da ɓoyayyu, ka san wannan.
Na biyu, ka san nau'o'in ibada ne. Na uku, ka san kuma ya za a ibada ne. Ka san ya za a ibada. Sanin ibada shi zai nuna maka ta dai kana son Allah kuma kana girmama shi, to abin da Allah yake so yi da shi to ka sani. In ka san wannan abun kuma ka san nau'o'insu, sai muka dawo wajen manzan Allah, ya Allah ta'ala ya ce ai wannan ibada, don gudun kada wani ya shar'anta maka wani abu ya ce ibada ne. In ya ce ibada ne, Allah na samu yarda da shi, kuma alhalin Allah ta'ala bai shar'anta shi ba. Na biyu kuma, kada wani mutum ya nuna maka yadda za ka yi ibadar alhali ba haka manzan Allah ya karantar ba. Sai ka san wannan. To shi ma'anan da ya kawo wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, Allah ke nan sai ka maka tauhidi na ani alqasdu wal irada. Shine alqasdu a nan wajen bauta da zaka wa Allah, Allah yake shar'anta bauta din, sannan kuma in zaka yi bauta yana buƙatar ikhlasi, shine qasdu ke. Ala abdina, bawanmu, shi bawan nan shine zai maka bayanin ibadar. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Ala abdina kin, shi ma tauhidi na an mutaba'a shine ittiba'ur rasul kin, kwaikwayon manzan Allah cikin ibada da sai ka kuma wajen shi ma. Kaga shi ma yayi mana nuni shi ma akan wannan shi ma a nan. An binci wannan ko? To Qur'ani yakan zo da irin wannan uslubai din, in ya zo da ainihin magana akan wahadaniya na ainihin Allah ko kuma tauhidi na ainihin alqasdu, kuma zai zo maka da ainihin ar-risala. An fahimci wannan ko? Zai zo musu da wannan shi ma. Za su fahimci su ma waɗannan duka ake. Mai da Allah ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani mai girma da yake cewa afalam yadabbarul qawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'uhum al-awwalin. Shin ba za su yi tadabburin zance ba ne? Ba za su yi tuntuntun akan kowane zance ba ne da ake karantar da su, ake furta musu, ake gaya musu shi? Koko ya zo musu am ja'ahum ma lam ya'ti aba'uhum al-awwal, abin da bai zo wa ainihin ubanninsu na farko ba. Kaga a nan wajen ayar sai ta ce mana nuni akan sako da wajen Allah. Shin ba za su yi tadabburin Alqur'ani ba? Ai Allah ya sauka da Alqur'ani ne, shi aiko manzo Allah da shi, shi aiko annabawa da shi, ko ya aiko annabawa da sako. Tadabburin Alqur'ani ne. Am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum al-awwali, koko abin da bai zuwa iyayensu na farko ba shi ya zo musu a yanzu. Dama tuntuni Allah ta'ala saukar da wahayi, yana ta aiko manzanni da kuma wahayi da abin da yake buƙata yi. Da haka nan abu ne da aka kawo muku shi a yanzu, tintin dama can an yi aiko da shi zuwa ga iyayenku na farko wanda suka shuɗe a can baya. Aga Qur'ani ne shi ma'anan shine wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna, aga an zo da shi misali kin ake. To kuma ayar gaba shine Allah ta'ala yake cewa am lam ya'rifu rasulahum fam lahu munkiru. Ko ba san manzon su ba ne, a cikin su ya taso, sai kuma ga suna ma inkarin manzan. Ai kun san shi, haka shi ma dai Muhammadu Rasulullah misali kenan ko, shi ma zo da wannan. Wancan tadabburin Alqur'ani din ku yi tuntuntuni akan shi, saukar da wahayi zuwa da sako daga wajen Allah bayo aka fara yin shi ba, ya zo ma an iyayenku da farko, bayo ku ba ne ya zo muku, bai zo an iyayenku. Ko manzan da zai zo da shi ba ku san shi ba, kuna inkarin shi bayan kun san iyayen shi, kun san gidan shi, kun san tasowar shi. Wasu ma daga tun kun san lokacin da aka ɗaura aure tsakanin iyayen shi guda biyu, kun san lokaci. Wasu kuma sun halarci ɗaura auren ƙila, kun san tasowar shi, irin ɗabi'ar shi, irin tarbiyyar da ya samu, gaskiyar shi, riƙon amanar shi, duk kun sani. Ko ba ku san shi ba ne ku inkarin shi a yanzu. Mutumin da yake tsakanin ku da shi bai muku ƙarya ba, ya zo ya Allah ƙarya. To ga dole usuli na ainihin Alƙur'ani mai girma yakan zo da maganan ainihin tauhidi na shar'anta shari'o'i, kuma zo da bayanin risala a lokaci guda, kuma zo a cikin wancan aya ne.
An binci wannan ko? To sai Allah ta'ala ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, sai ce fa'atu bi suratin, zo da sura guda ɗaya. To wannan umarni ne, fa'atu umarni ne. Malamai suka ce amrun ne yuqsadu bihi at-tahaddi, umarni ne ana nufi da shi tahaddi, ƙalubale, an ƙalubalance su. In dai kuna shakka, kuna ganin wannan Qur'ani ba zancen Allah ba ne, ba Allah ba ne ya aiko da shi, wa'annan bayan da manzon Allah yake muku ba ainihin Allah ba ne ya turo shi, wanne ya laƙana mishi ko shi ya shirya da kanshi, to shikenan in kuna gani dan adam zai iya shirya wa'annan zance masu tsari da fasaha, to ku zo da irin shi, ku zo da sura ko da guda ɗaya. Yana nufin fa'atu bi suratin, mana in kuntum fi shakkin, in kuna cikin halin shakka fi hazal qur'ani, akan wannan alqur'an da muka aiko manzon Allah da shi. Kamar Allah ta'ala ce fa inna na natahaddakum, to mu ɗin nan muna kalubalantan ku an ta'atu bi suratin wahida, zo da sura guda ɗaya tak, ko aya ɗaya tak ku zo da shi, min mislihi, daidai da wannan abin da manzan Allah ya zo muku da shi. Suka ce min misli ma, suka ce zai ɗaukan fuska guda biyu. Mislihi ɗin nan, wannan da mil suka ce ya udu zai iya kuma ga alqur'ani, ku zo da kwatankwacin alqur'ani da manzan Allah ya zo muku da shi wajen balagar shi da fasahar shi, wajen ijaz din shi, kuma ba da ma'ana mai faɗin gaske, ku zo da shi. Sannan kuma ya hatamil zai ɗauka ɗin nan min misali Muhammad, ku zo da kwatankwacin mutum kamar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An binci wannan ko? Fi kaunihi bashar, mutum ya zanto mutum, wa kaunihi ummiyan, kuma ya zanto bai iya rubutu bai iya karatu ba, amma kuma ya zo yana karanta muku wannan ayoyi masu fasaha nan, ku zo da shi irin shi. An fahimci fuskan biyun ko? Ko dai su ku zo da kwatankwacin alƙur'anin wajen fasaha da balaga da ijaz, kuma bar ma'ana mai yawan gaske. In kuna ganin ɗan adam zai zuwa da shi, in kuna ganin maganar manzan Allah ne, in kuna ganin Allah kana manzo ne shi, to ku zo da shi wajen fasaha da balaga shi da ijaz. Ai kuma ba wuta iya magana ne, to ku zo da irin shi. Ko kuma na biyu, ku zo da kwatankwacin irin manzo din sallallahu alaihi wa ajin min kauni bashar, mutum ne shi, kauni kuma ummiyan la yaqra wa la yaktub, bai iya rubutu ba kuma bai iya karatu ba, amma kuma ma a zalika, duk da hakan nan kuma yatlu hadha alquran alaikum, yana karanta muku wannan alqur'ani. Gashi bai iya rubutu bai iya karatu, kuma yana faɗin wa'annan abubuwa. Zo da irin shi, ko da ku zo da alqur'ani, ko kuma ku zo da wani mutum irin manzan Allah ɗin, mutum ne shi bai iya rubutu ba bai iya karatu ba, ya zo muku da wannan magana mai fasaha, mai cike da balaga, mai cike da ani ijas, ku zo da shi. Ba ma ku kaɗai ba, sai Allah ce wadu'u shuhada'akum, ai a'wanakum wa nusara'akum, ku zo da ainihin mataimakanku da masu ainihin agaza muku, allazina tashhaduna alaihim bil uluhiyya, wanda kuke cewa sun cancanci abota musu, ba ma ku ba, waɗancan mutane andadu ɗin nan, waɗannan gumaka ko waɗannan mutane ko mala'iku ko wani waliyi ko wani imami da kuke ganin cewa shi ma ya cancanci abota musu da ake bauta Allah, ku haɗa kai da shi ku zo da sura irin wannan. Ba ma ku ba kai ɗaya ba, hatta waɗannan mutane, waɗannan abubuwa da kuka mai da su ma abin bauta, kuma su shaida su ma sun cancanci a bauta musu, ku je ku kira su lisa'iduku, don su taimaka muku fil itiyani bi misli, don zuwa da kwatankwacin alqur'ani ko don zuwa da kwatankwacin manzan Allah, irin manzan Allah ne, ku zo da irinsu. An binci wannan ko? Malamai suka ce wannan huwa gayatu fit tahaddi, wannan shine gaya wajen ainihin kalubalanta. Suka ce an yi tahaddal abid wal ma'bud, a kalubalanci mai bautar don da ake bautawa din, kai da yake bauta wancan an kalubalance shi ma ka ce ya haɗa hannu da kai, Ku zo da wannan abu in kuna iyawa, duk ku zo da su. An binci wannan ko? Duk ku zo da ainihin kwatankwacin sura ta Alƙur'ani guda ɗaya tak, ko mun ƙanƙantanta, ku zo da shi. Ba ku kaɗai ba, har da allon naku. Wad'u shuhada'akum, ku kira waɗannan a awanu ɗin, allazin tashhaduna lahum bil uluhiyya, wanda kuma su shaida su ma sun cancanci abota musu. Kuka ce uluhiyya su ma suna da ita, suna da su ma wani yanki na uluhiyya. To ku zo da wannan daga. To irin wannan ƙalubalanta sun zo da dama a cikin Alƙur'ani mai girma, min da Allah ta'ala ya kita qul fa'atu bi kitabin min indillah, ku zo ka ce musu ku zo da wani littafi daga wajen Allah, huwa ahada min huma, wanda ya fi shiriya daga shi Alƙur'an da manzo Allah ya zo da shi da kuma shi kanshi manzo Allah din. Ya ce attabi'u, zan bi shi, in kuntum sadiqin, in kun kasance kuna da gaskiya. Ku zo da irin shi. Ƙalubalanta ne, ba za kuma su iya zuwa da irin shi ɗin ba. Shine Allah ta'ala kuma ya ƙara ce musu qul la in ijtama'atil insu wal jin ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tu bi misli walau kana ba'dhum li ba'din zahira. Ka ce musu da a ce mutum da aljani za su taru su taron dangi ala an ya'tu bi misli hadha alquran, su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani din, la ya'tuna bi misli, ba za su zo da kwatankwacin shi ba. Sai ce walau kana ba'dhum li ba'din zahira, ko da sashin ga sashi suna agaza juna, suna karfan juna, ba za su iya ba. Duk ku zo da shi, ku zo da wannan in kuna iyawa. Ba za su iya zuwa da shi ba. Kuma Allah ta'ala ya ƙara cewa am yaqulu naftara, ko suna cewa manzan Allah shi ya ƙirƙiri shi wannan alƙur'anin ne. Sai Allah ta ce qul fa'atu bi ashri suwarin mislihi muftariyatin, ku zo da surori guda 10 kwatankwacin su ƙirƙirarru. Tun da kun ce ya ƙirƙiro ne, kuma ku kawo surori guda 10 kwatankwacin wannan shi ma. Sai ce wadu umar sada'atu, ku kira duk wanda kuke da ikon kira min dunla kuma Allah in kuntum sadiqin, in kun kasance kuna da gaskiya. Ku zo da wannan shi ma, in daga sai kuke ku zo da wannan. Sai ce wad'u shuhada'akum min dunillah, sai ce min dunillah kuma bayan Allah, ai min masu Allah, wanda yake ba Allah ba, min nusara'ikum, daga cikin mataimakanku, wa awanikum, duk dai mataimaka, wa alihatikum, da kuma abubuwan da kuke bauta musu, duk ku kira su su haɗa kai da ku, ku zo da sura kwatankwacin alƙur'ani da in kuna iyawa. Yace in kuntum sadiqina, in kun kasance kuna da gaskiya, in daga sauke yi cewa manzan Allah shine kirkiro alƙur'ani din, ko wanne ya laƙana mishi, to ku zo da shi. In kuntum sadiqin, cewa anna hadha alquran mubtaran ala Allah, an kirkiro shi aka jingina Allah, aka ce Allah ne faɗa, alhali kuma ba Allah ba ne. To amsa a nan kamar Allah ta'ala ya nuna nuni kenan akan cewa la yumkin an yi atu misli, ba za su yi zuwa da kwatankwacin shi ba, walau bi suratin, ko da da sura ce, ko ɗaya ba za su iya ba, ko da su haɗa kai da wa'annan mataimakan nasu, da wa'annan magoya bayan nasu, da wa'annan allolin nasu, ba za su iya ba. Ke da kun ce kirkira ne shi, ya ce in kuntum sariqin anna hadha alqur'ana mubtaran ala Allah, an kirkiro shi an jingina Allah, ku zo mana da shi. Ba za su iya ba. Shine Allah ta'ala sai ya kalubalance su, yana ce su ma kana hadha alqur'ana an yuftara min dunillah, lalle wannan alqur'anin bai kasance abin kirkira ba a jingina zuwa ga ainihin Allah, ko kuma faɗin alƙur'an nan, abin da ke cikin alƙur'an nan ba ƙirƙirar mai da wajen wani Allah, Allah ne ya faɗe shi. Sai ce walakin tasdiqan ladhi bayna yadayhi, sai dai shi alƙur'an nan yana gaskanta abin da ya zo gaba gare shi, wa tafsilul kitab, kuma yana bayani daki daki, la raiba fihi min rabbil alamin, babu kokonto a cikin shi daga wajen ubangijin talikai yake shi alƙur'an nan duka ake.
An fahimci wannan ko? Ina ganin sai mu tsaya nan, zuwa gobe sai mu dora daga inda muka tsaya kan ainihin ita wannan sura insha Allah, da kuma faɗin wasu daga cikin fa'idoji a cikin sura ɗin Allah ya so da ita.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri da wannan ilimi da muka saurara a wannan lokaci, sun yi mana albarka cikin rayuwar mu ɗaya. Mai tambaya na farko yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara mana lafiya da rayuwa mai albarka. Tambaya ta ita ce, shin menene hukuncin shari'a game da wani furuci da matasa ke amfani da shi a wannan zamani, sukan ce inda rabbana ba wahala?
Inda?
Inda rabbana ba wahala.
Ya ce ina ganin in ba da shi da izgili ba, mana in akwai Ubangijinmu wannan abin Musa gaba babu wahala a cikin shi, sai dai akwai izgili a cikin shi, sai dai akwai izgili a cikin shi ko misali kenan ake. Amma dai in akwai Ubangijinmu wannan al'amari namu ba wahala, Allah ta'ala zai zata da shi. Mafhumi kenan da ke kenan ko, wallahi alam. Amma in dai akwai izgili to akwai matsala a cikin shi kenan ko.
Na mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, menene matsayin yin sallar mace wadda a daidai lokacin da take sallah sai jaririn da ke goye a bayanta ya yi mata fitsari har ya taɓa tufafinta, domin babu nafkin a tare da shi, shi menene ya lizumce ta?
To za ta yanke sallanta ne, don babu sallah ga mutumin da ya sallah akwai najasa a jikin shi. Za ta yanke sallar nata ne, ta canja zani ko kuma ta wanke shi, sannan ta sake sabuwar sallah. Amma da a ce za ta iya anin gusar da shi ta canja wani, an fahimci wannan ko, kuma al'aurar ta bata bayyana ba, wannan babu komai suka. So wannan hadisi na manzon Allah da ya sallah da takalmi, malaika bai sanar da shi a takalmi akwai nisa, sai kuma ya cire shi a gefe ya cire sallar shi. Ma wannan haka da wuya ta cire zanin, al'aurar ta bayyana ba, cinya ko wani abu misali kenan akai bai bayyana ba daga akai, kaga wannan zai wahala, da haka yanke sallar za ta yi kawai.
Sai mai tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya, amin. Malam, ina so in ƙarin bayani game akan bayi. Shin akwai bayi a yanzu ko ba a ƙasar mu ba?
To bayi dai kamar yadda tarihi ya nuna, lokacin da aka yi mulkin mallaka, Turawa sun shiga cikin ƙasashe, ƙasashen nan baƙar fata sun shiga cikin ƙasashen Larabawa, su daga ciki sun shiga cikin ƙasashen ma fararen fata, ba ma Larabawa kawai ba. Za su dinga ɗiban bayi musamman muna Afirka, suna kai su ainihin ƙasashensu, suna bautar da su. Daga baya aka yarjejeniya wannan sana'a ta bauta a daina yinta, waɗanda aka kama duk a yanta su, da kuma duk duniya daga an yanta su. Da kuma daga nan babu wani yaƙin da ya faru da za a kai a kama ma bayi a ci akwai bayi a yanzu. Haka nan babu wasu bayi a yanzu. Kuma masu cewa akwai bayi din za ka tada ba sa cewa akwai bawa namiji, sai da bayi mata. Farkwara misali kenan ko, sai bayi mata suke mallaka duka, ba sa bayan bawa namiji duka. Haka nan babu su.
Tambaya na gaba ke cewa, assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya da ilimi mai amfani. Menene hukuncin matar da take roƙon saki idan sun samu saɓani da mijinta? Allah ya tabbatar da mu akan sunna.
Ya ce wannan babban kuskure ne. Duk mata da ta nemi mijinta sake ta, babu wani laifi da ya cancanci a yi saki din, lallai ta aikata babban zunubi, ta nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Da haka bai halatta hakan nan. Amma ta nema a lokacin da yake akwai cutarwa mai tsanani, wannan babu laifi. Yana yi wa a yi hul'i, yana kuta neman isa keta, in ya isa sai ta huli abinta. Amma in babu wani abin da ya cancanci a nemi sakin, bai cancanci a yi hul'i din ba, to wannan babban kuskure ta nemi a sake ta, wannan bai halatta ba.
Sai mai tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya saka alheri. Idan mutum ya yi alwashi zai yi azumi ko wani aikin alheri sai bai samu damar yin sa ba, shin zai iya ciyarwa a maimakon wannan alwashi?
A zai aiki alkhairi ne ai. Ai ka riga ka ayyana wannan abin aiki alkhairi ma ka ayyana aiki alkhairin. Da dai ka ce zan yi aikin alkhairi baka ayyana ba, to kowanne kai ya halatta. Amma in ka ayyana abin to shi zaka yi. Shi zaka yi wannan abin duka.
Tambaya na gaba yake cewa, assalamu alaikum, Allah ya kara wa malam lafiya. Malam, shin nafilar shuruq ta inganta? Menene bambancin ta da salatul duha?
Ta inganta, Albani ya inganta a cikin Sahih Targhib wa Tarhib, hadisi ingantacce ne shi ya inganta. Da Allah yake maganin cewa mutumin da ya salla asbahi ya zo na cikin masallaci ko inda ya salla yana zikiri, karatun Alqur'ani har rana ta bullo, sannan ya salla raka'a biyu, to za a rubuta mashi ladan mutumin da ya aikin umara cikakku cikakku cikakku, hajji umara cikakku, haka manzo Allah ya ce. Hadisi ya inganta daga ake. Wannan ana kan salatar shuruq, ita raka'a biyu ce, kuma ita yin ta shine sai ka zauna a inda kai sallar asubahi din kana ta zikiri ranar sannan ka yi ta. Ita ko sallan walha ba ta da wannan sharadin. Ita ma'ana ta lokacin da rana ta bullo ta daga ta yi sama, amma ba shar'in dole sai ka zauna a masallaci. Sannan walha aranci da raka'a biyu ko raka'a huɗu ko raka'a takwas. Ita ko wannan salatul shuruq na raka'a biyu ne, ba a wuce haka nan duka. Bambancin kenan, an gane ko?
Mai tambaya nake da cewa assalamu alaikum. Malam, menene bambanci tsakanin wankan sallar juma'a da wankan ranar juma'a?
Ai babu wani wankan ranar juma'a din, wankan juma'a din ne ake. Da ya ce hadisi na magana iza ata ahadukumul juma'a, iza jaa ahadukumul juma'a, in ɗayan ku zai je juma'a, ba rana ake wanka ba, sallan zuwa sallah ne. Iza jaa ahadukumul juma'a, iza ata ahadukumul juma'a, haka hadisin yazo. Haka wankan ake yi na ranar juma'a din, ana zuwa masallacin juma'a din. Sai dai kawai wankan ba shi aukuwa, yana aukuwa ne a ranar juma'a din, amma asalin shi dan sallah ne. Kisa ma wasu daga cikin malamai suka cewa idan mutum ya wankan juma'a din ya shagaltu da zama ya ci abinci ko ya yi bacci ko ya tafi kasuwa ko ta sauga, bai wuce masallacin juma'an ba, wankan juma'an bai yi ba, dan ba kai dan sallan juma'an bane. Daga ana buƙata ne kana ka sallan juma'a abinka, kai can ka zauna, kai ta zikirinka, kai ta nafilfilinka, ka ta alqur'ani har limai zai fara kuba tukuna akai abin da zaka yi kenan. Daga ana wanka ne dan sallah ne. Aga mutumin da ya wanka da asubahi ko da safe da niyan na wankan juma'a, ya tafi ofis ko ya tafi kasuwa, daga kasuwa sannan sai Allah ya wuce masallacin juma'a din, ba wankan juma'a ba. An fahimci wannan ko? Ba wankan juma'a ba, ya yi dai wankan da ya saba ne yau da kullum, ya tafi ofis din shi sannan kuma ya tafi kasuwa da sauransu. Ba wankan juma'a ana yin shi ne ana yi a sallan juma'a, haka yake duk. An fahimci wannan ko? Hakan ne yake zuwa.
Mai wani tambaya yake cewa assalamu alaikum, tambaya ta ita ce, malam, idan alkur'ani ya falle ko ya yayyage ta yadda ba zai gyaru ba, shin za a iya ƙonawa? Kuma idan an ƙona, yaya za a yi da tokar?
E, wasu na ganin kamata a haka ƙasa ne a rami abin ne har ƙasar ta cinye ainihin takarda ɗin duka. Wasu na ganin kyamar ƙonawa ɗin duka, amma ƙona babu laifi misali kenan ake, sai dai aka ƙona ɗin toka ɗin haka ramin sai a binne shi, ya fi saurin tafiya da alƙur'anin duka. Idan ka rufe shi, ila za a zo a zuba wani abu na ƙazanta akan ƙasa ɗin da sauransu da abin da ya kama da wannan. Amma duka ƙona ɗin ƙasar tokar ka haƙa rami ka binne shi kenan, ka tsare mutuncin shi da kuma kiyaye martabar shi duka ake.
Wannan tambaya yake cewa assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam ilimi da ikhlasi. Mutum ne ya karɓi kuɗi a wajena a matsayin aro, amma sai ya ƙi biya har tsawon lokaci. Ni kuma sai na sami damar ɗaukar haƙƙina ba tare da ya sani ba. Sai na ɗauka kuma na yi shiru, saboda faɗa masa zai iya haifar da matsalar zumunci a tsakaninmu. Shin abin da na aikata daidai ne ko kuskure ne?
In mun amsa kwatan kwacin irin tambayan, ina ganin a can baya ana kiran mas'alatu zafar. Mutumin da kake da haƙƙi a kan shi ya hana ka, sai ka ribantu da wani haƙƙi nashi, sai ka ɗauki daidai naka. Malamai suka ce ya halatta. Amma a wancan lokacin da ke cewa to sai dai ka san yanayin mutane, kare amfani da wannan fatawa kuma ya je ta abin da yake ba mai kyau misali ya aika ko a kana da haƙƙinka a wajen shi ya ƙi biyan ka bashi, ya ƙi biyan ka, sai kuma ka ga nashi ka ɗauka daidai bashinka ka ajiye a cikin aljihunka, shikenan babu kawai misali kenan ya halatta wani. An bincin nan kari batu da wannan ɗin. Kuma sun gina wannan matsala ɗin akan hadisin can na ainihin Hindu matar Abu Sufyan radiyallahu anhuma, kan wannan hadisin ko ina ce inna Abu Sufyan rajulun shahihun la yutini min al nafaqa ma yakfini wa yakfi baniya. Mana Abu Sufyan mutum ne mai koron hannu, bai bani abinci abin da zai ishe ni da ainihin ƴaƴana, sai fa abin da na ɗiba daga fisu ba tare da ya sani ba, in ƙara don mu ƙara ci mu ƙoshi. Sai manzo Allah yake ce mata kan ki ɗiba gwargwadon abin da zai ishe ki ke da yaranki bil ma'ruf. Wannan babu laifi ba tare da ya sani din ba, dan kina da haƙƙi akan shi, shi da kike da yaranki. Sai mai kika samu ainihin wani abu daga cikin haƙƙin shi, Ki ɗiba ki ƙara, babu laifi a cikin fitar da wannan hukunci ɗin daga cikin malamai ko haka babu laifi.
Da wani tambaya yake cewa, assalamu alaikum malam, hukuncin salatu tasbih kuma yaya ake yin ta?
Salatu tasbihi, hadisin malamai suna inganta shi, wasu suna ainihin da'afa shi. Wanda suke da'afa shi, musamman al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, shi na gan ta saba da tsari na salloli. Suka ce isnadin da ifi ne, matan ma da ifi bai inganta ba. Da kuma a cikin isnadan hadisin ya zo ta hanyoyi daban-daban, ya zo ta hanyoyi kamar hanyoyi guda tara mafi da hakan nan. To a cikin hanyoyin akwai hanyar suka inganta ɗaya ko biyu. An bincin nan, to wasu daga ciki sun yadda isnadin ya inganta, to amma matanin akwai nakara, so da akwai ya saba wa wasu tsarin sallah da ake yin su a ciki. Da idan kai kabbara harama za ka karanta tasbihai tukunna, sannan kai karatun alqur'ani, karatun fatiha, karanta tasbihai kafin zuwa ruku'un ka karanta, in ka ɗora ruku'un ka ɗan karanta, duk dai an kawo tsarin da za a yi ta da duk wannan ya saba wa tsari da ake sallah duka ake. Haka sai suka da a ba su aiki da hadisi ne. Wasu suka inganta hadisin, suka yi maganin cewa bai saba da ainihin tsari na sallah ba, bai saba shi ma akai. Suka kawo kuma misali da yawa, kamar mutumin da ya samu raka'a ɗaya a sallar magariba ko sallar mai raka'a huɗu, shi ma wajen ramuwan shi ya saba tsarin sallah shi ma a wannan tsarin da ake ci. Sallah ta an kisfe rana ko wata, ita ma a rana ko wata ne ko sallar ruwa ne, kisfe rana ko wata, shi ma ya saba tsarin sallah, da ruku biyu ake kuma karatu biyu ake, shi ma ya saba tsarin sallah duka ake. Me yasa su ma ba su da a fashi shi ma wannan duka ake? Da haka nan ba hujja ba ne dan ya sa ya doni tsari sabanin na sauran salloli a ce da ifi ne shi. Sun kawo misali da yawa akan wannan duka. Kuma sallah ce su ma, da haka kowace sallah akwai inda ake yin ta. Da haka nan babu laifi a salatu tasbihi, hadisin ya inganta gaskiya. Ko littafi da aka tattaro hanyoyin duka da kuma bayanan malamai duka tun nan da har yanzu da suka inganta kuma suka yi tsarin da ake, da haka ya inganta ya tabbata shi wannan salatu tasbihi din. In ka bi hanyoyin da aka bi, mai littafin ya yi darasa sosai akan hanyoyin dukansu, kuma ya da'afa wanda suka da'afa, wasu ma ya inganta su. Ina ganin ɗaya ko biyu sun ko biyu ko zuwa uku sun inganta hanyoyin duka, haka sun tabbata kuma sun inganta duka ake. Wallahu alam ko. To shi kenan ko? Insha Allah zuwa jibi Lahadi kenan za mu rufe ainihin karatu in Allah ya kai mu. In Allah ya so yarda za mu rufe zuwa jibir Lahadi kenan Allah ya kai mu duka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.